Labari na ne zan furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanki, abin da ke raina shi zana furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanka, abin da ke raina ni ma zan furta.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon shirin mai suna Labari Na. Wannan shiri mai suna Labari Na zai dinga zuwa muku a wannan tasha mai albarka, wato tashar Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da ni Nura na Kowa da kuma wakilaina da suke gurare daban-daban har ma da jihohi daban-daban, wani sa'ilin ma har da ƙasashe na ƙasashen ƙetare. Shirin Labari Na zai dinga kawo muku labarin abin da ya faru ga wanda ya taɓa kasancewa a cikin soyayya. Lamari ne na ɓacin rai ko na ɗaci, ko lamari ne na jimami, ko kuma lamari ne na abin a duba a tausaya masa, ko kuma abin da za a ba da shawarwari domin a taimaka masa. A yau ni Nura na Kowa zan jagoranci wannan shiri, kuma muna tare da wannan bawan Allah wanda shi zai ba mu labarinsa. Sannan kuma da akwai sharadi a cikin wannan shiri, ya danganta da idan har wanda za mu ba da labarinsa ya aminta da a bayyana sunansa, ko kuma bai ga damar a yi hakan ba, an katse sunansa ko kuma an batar da sunan domin wasu dalilai na ƙashin kai. Amma muna tare da wannan bawan Allah. A da farko a yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka dai ji kuma ga wasu daga cikin sharuɗa kuma, amma ban sani ba ta yaya za mu fara magana da masu kallon mu da sauraron mu. Za mu iya jin sunan naka ko kuma a bar shi?
Eh, sunana Usman Abdullahi Idris, amma an fi sani na da Malansi.
To madalla, Usman Abdullahi Idris, ni kuma zan ce da kai Malansi. To Malansi, ka ji yadda abubuwa suke kasancewa a wannan shiri na Labari Na. Labarin da zaka bamu ya danganci so ne da soyayya ko cikin gidan aure ne?
Eh, ya danganci kowane ɓangare, na soyayya ne.
Na'am.
Kuma ya kasance har ta faru an yi auren, kuma akwai matsaltsalun da suke faruwa duk da ba da ni aka yi auren ba.
Na'am.
To wannan shine abin da yake faruwa.
Me ya faru da kai, Malansi?
To akwai dai wacce muka fara soyayya da ita.
Na'am.
Mun shaƙu da ita sosai, duk da cewa ban taɓa ganin ta a rayuwata ba. Lokaci ɗaya muka shaƙu da ita.
Na'am.
Inda ni na nuna cewa ina son yarinya ne wacce take son karatun Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Wato akwai abokina sai ƙoƙari ya haɗa ni da yarinya. To da ya haɗa ni da ita kuma duk da ban taɓa ganin ta ba haka tana aiko min leta, ni ma ina aika mata, haka muka shaƙu. To daga baya sai aka ɗan samu matsala, muna cikin yin waya sai wani ɗan yaro ya ganta, kamar ɗan kawunta kenan, sai ya ga tana wannan waya a wannan lokacin.
Na'am.
To sai ya ƙoƙari sai yake tambayar ta da wa take waya, sai ta ce ta kira Abba ne don ta sanar da shi kanta yana ciwo. Yaron da ya je gida shi kuma sai ya sanar cewa ai ya ganta tana waya, ya tambaye ta ce Abba ta kira, su ma a sai musu waya idan kansu yana ciwo su kira abbansu. To shi kuma tashin da ya sai ya samu mahaifinta sai yake gaya mata ashe ya gaya mai cewa ashe wance ba ta da lafiya. To sai yake tunanin cewa ya aka yi kuma ba ta da lafiya aka ce kuma tana kiran waya, wa take kira? Sai ya je sai ya kira ta, sai ta ce eh ta kira shi ne bata samu wayar shi ba. Sai a lokacin bai yadda ba haka ya samu har ya doke ta a lokacin. Washe gari suka zo makaranta aka ɗan ba da shi ba shi ta kira ba.
Ya yi zargin ba da ya yi zargin akwai wanda take waya.
Eh yauwa.
Na'am.
To bayan sun zo makarantar ma haka aka ce da wa take waya, ta ce da shi bai yadda ba dai aka kira malamar da aka ce ta ba ta aron waya, ta ce eh ita ce. Haka dai bai sa ya yadda ba dai ya ƙara dukan yarinya a makaranta haka. Daga nan ma yake cewa zai ɗauke shi mahaifin nata.
Shi malamin nata ne? Mahaifin nata, na'am.
Eh, sai yake cewa to daga nan ma zai ɗauke ta ma gaba ɗaya mai da ita gidan kakanta. Haka to a lokacin ne ta samu ta karɓi lamba na ta tafi da shi gidan kakan nata. To bayan ta je can kuma sai ya kasance ba ta da lafiya, suna asibiti. Suna asibiti kuma da ta rasu, maimakon a dawo da ita gidan sai aka tafi da ita can wata unguwa.
Wace ta rasu?
Ita kakar wajen da aka kai ta.
Na'am.
To sai ta rasu, sai aka ɗauke ta kuma sai aka kai ta can wata unguwa. Haka dai to ba ta samun time ta kira ni haka katsam, ina dai zaune dai ina ta jimami. Lokaci guda kawai sai jimamin rashin ta.
Jimamin rashin ta. Baya ga cewar a da a tunaninka a farko ka yi sa'a da irin wacce kake nema. Don haka ma wancan abokin naka ya san irin kalar yarinyar da kake so, makaranciyar Alkur'ani, ya sama maka irinta.
Yauwa na yi. Eh gaskiya.
Kuma kana cikin jin daɗi sai kuma aka ɗauke maka ita.
Eh.
To bayan da aka ɗauke ta, da ta je can wancan gidan, sai ta samu sai ta yi mini waya, sai take gaya mun halin da take ciki. A yanzu haka an ba da ita, bai fi ko sati nawa ne za a yi bikin ba haka. To na ji ba daɗi sosai gaskiya, kuma na babba ta haƙuri, tana kuka take gaya mini. To a lokacin sai take sanar da ni cewa fa sai ta kashe shi, shi wannan wanda aka bata.
Wato za ta aikata mummunan aiki akan wanda aka bata.
Za ta To ni Idan an yi auren.
Idan har an yi auren kenan?
To abun ya ɗan dame ni haka, ina ta tunanin ya za a yi, ya za a yi, sai ake cewa to idan na je wajen Hisba kuma za a ga cewa kamar ni nake gudu yarinyar ko mai waye, sai na rabu da ita. Ina ta dai addu'a haka, to sai yarinyar da kanta sai ta sanar da ni cewa ta sanar da iyayenta cewa in dai an yi auren sai ta kashe shi. To shi kuma ya yarda a haka cewa eh, ya yarda, ko me za ta yi mai shi yana son ta, sai ya aure ta. To har lokacin biki ya yi, aka zo ta ce kan wanda ya je wajen bikin ta kaza da kaza haka. To ana cikin wannan ne mahaifiyarta take cewa ba za ta je wajen bikin ba haka haka, akan haka har auren ta ya mutu, aka sake ta saki biyu ne a lokacin. Ta sanar da ni abin da yi ba daɗi.
An yi auren.
Kafin a yi auren ma da aka yi wannan abu. To bayan ɗan wasu lokuta kaɗan.
Wato sanadinta auren mahaifiyarta ya mutu.
Mahaifiyarta ya rasu. To ana cikin wannan abun sai suke ganin cewa to yarinyar nan yadda ta faɗa abun fa za ta iya aikatawa. To sai suka ce bara a je da ita kotu ko zai sa ko ta ɗan ji tsoro ko wani abu. To da aka je kotu sai alƙalin sai yake tambayar ta cewa ta ce za ta kashe wani, eh ta faɗa za ta kashe shi kuma wallahi ba za ta fasa ba. Yake tambayar ta ba ta san kotu ba, ta ce ta sani. Ta ce amma ba ta taɓa zuwa ba. Ya ce to ta daina zuwa. To a lokacin alƙalin ya yi ƙoƙari ya ba su shawara cewa su bar ta ta ci gaba da karatu, tunda lokacin tana J3 ne ma ina ga.
Na'am. Aji uku a secondary.
Aji uku a junior secondary school. Sai ya nemi cewa su bata ta ci gaba da karatu kuma kar a yi auren nan, ya ba su shawarwari. To fitowar da suka yi suka zo sai yake cewa ta yi haƙuri a yi mata auren mata ce ita wallahi ba ta son shi. Ya ce zai mata baki, ta ce ta yarda. To a lokacin ne ya dake ta haka har ta suma ma haka dai aka sa mata drip. To bayan 'yan kwana 2 sai ta samu sai ta kira ni sai take gaya min ga abin da ke.
Na'am.
To sai aka yi auren. Ni dai ina zaune gaskiya abin yana damuna sosai, gashi bayan da zan na same ta abin yana damuna, yana damuna, ina ta tunani.
Na'am.
Dan idan na ɗauko kwamfuta na zauna, gashi dai karatu ya kamata ne, amma sai in zauna in ta ɗauko wasu abubuwa na I love you ina ta zazzanawa, ina ta rubuce rubuce akan abu. Har na ɗau wani lokaci. To katsam sai ta kira ni sai take gaya mun cewa gashi gashi ga abin da yake faruwa, ta fa samu ciki. Sai na ce to ta yi haƙuri.
Bayan an yi mata auren.
Bayan an yi mata auren.
Kawai kai kana ta can kana ta jimamin rashin ta, kwatsam sai ta kira ka a waya.
Eh, sai ta kira ni.
Mm.
Ta gaya mun cewa ga halin da ake ciki, kuma ita gaskiya bata san ma ya aka yi ba tunda ta wayi kanta ne kawai ta tarar da ita da hotunan sa an kakkafe a ina ne da duk ta faffasa su, kuma aka je asibiti tana da ciki.
Mm.
To shine ta kira ni tana kuka, na bata haƙuri haka dai. To abin yana damuna dai a rai. To ni kuma da yake ka ga ba budurwa ba ce balantana mu ci gaba da soyayya, haka ta sa kamar na yi ƙoƙarin na manta da ita, amma abin ya gagara.
Kana ƙoƙarin ka ɗan yakice ta daga gare ka.
Na yakice ta a cikin raina yauwa, to amma kuma abin ya ƙi.
Mm.
To ana cikin wannan sai da ta haihu, tana haihuwa sai ta kira ni sai ta sanar da ni cewa ta haihu kaza da kaza ma. Na ce to na ba ta shawara, ta ce to shikenan ba damuwa. To bayan ana wannan an yi ranar suna, sai da daddare washe garin suna da daddare sai ta kira ni take cewa ga shi za muyi magana da shi, sai ta sa rikodin a wayarta sai ta bashi sai muke magana.
Mm. Mijinta ne?
Mijin nata.
Na'am.
Sai muka gaisa da shi, bayan mun gaisa da shi sai to before daman a nan a lokacin da ya ba mu dama akwai sanda ya ba mu dama muke waya da ita, shine dalilin da ya sa muke waya da ita.
Mm.
Sanda
Dama na so in tambaye ka cewar, shin ita ta fuskanci kana ƙoƙarin ka nesanta kanka da ita a wannan lokacin?
gaskiya bata fuskanta ba, kuma shi a wannan lokacin da tana da ciki ya fuskanci cewa idan ta yi mini waya tana ɗan samun farin ciki haka.
Mm.
Sai ya nemi to cewa to ya yarda mu ringa yin waya da ita. Shi da kansa ya ce ya yarda mu ringa yin waya. To
Shin yana tunanin za ka kwantar mata da hankali ta samu ta zauna zaman aurenta ne?
zan kwantar mata da hankali yauwa, na kwantar mata da hankali ya yarda eh cewa eh mu ci gaba da waya ba damuwa.
Ya yarda da kai kenan saboda ita.
To haka mu kuma wannan abun ya sa muka samu dama muka ci gaba da soyayyar mu har ta kai wannan lokacin aka haihu. To bayan ranar da aka haihu ranar suna ban san me aka yi ba don bata gaya mini ba. Sai shi da ta bashi wayar muke magana da shi. Sai yake sanar da ni cewa ya ce an yi suna ranar jiya aka yi suna. Ya ce abin da ta yi mai Ji daɗi ba kuma banda mahaifiyarsa da tuni ya sake ta.
Mm.
Ya ce tai mai abin da ba zai taɓa manta da shi. Na ce me ya faru? Sai ke cewa ta je ta ba shi ɗan tun da la'asar har wurin ƙarfe har wurin isha ba ta karɓi ɗan ba, yana ta kuka amma ta ƙi karɓa. Ta je ta jawo mahaifiyarsa, ta zo ga ta ga shi ga mahaifiyarsa, take cewa ga shi nan ki sa ya sake ni, idan kuma ba haka ba zina aka yi aka haife ki a gaban mutane. To a lokacin ma mutane suka ta tunanin cewa to ya aka yi haka, daman auren haka yake ai. Sai ita waccan matar da aka yi mata take cewa ai ita ba a baibai aka ba ta abun nan ɗin auren yarinya yadda aka zo aka haɗa tun da gidanta ta dawo, ba haka suka sanar da ita ba, ai bata san haka abun yake ba.
Mm.
To ana wannan sai yake ce min cewa in na ji abubuwan da yake faruwa da shi zan tausaya mai, tunda yanzu bai isa ya kwana a gadonta ba, abin shimfiɗarsa daban, sannan inda yake kwanciya daban, sannan abinci sai dai ya take away ya shiga da shi gida, kwandon wankansa daban, kayansa sai dai a Ghana must go, bai isa ya zuba a sink ɗinta ba, haka abubuwa dai da yawa.
Mm. Mm.
Sai nake cewa ya yi haƙuri a wannan lokacin. Ina ta bashi haƙuri haka ya yi haƙuri. Yake cewa ba komai, amma ba komai ya yafe mana. Na ce to ya yafe mana. Ya ce ba komai ya yafe mana kuma ƙaddara ce. To a lokacin sai ya faɗi wata magana da magana ta juyawa a cikin zuciyata.
Na'am.
Tunda ya ce ya yi ƙoƙarin sakin yarinya a lokacin, mahaifiyarsa ta ce kar ya sake ta, idan dai ya sake ta ba a ci riba abin da ake nema ba.
Mm. Na'am.
To a lokacin sai na yi tunani to me suke so su ci riba a kan yarinyar? Ina ta tunani dai kawai haka sai dai na yi ƙoƙari ma na watsar da maganar gaba ɗaya.
Na'am.
Ana nan ana nan abubuwa sun ƙi daɗi sun ƙi daɗi, duk sanda wani abu ya faru za a kira ni a ce min kaza da kaza. Ina ta ƙoƙari dai na ta ba wa yarinya haƙuri, na ta ba ta haƙuri, ina ta ba ta haƙuri, ina ta ba ta haƙuri haka.
Na'am.
Tana gani kamar cewa ita fa ba za ta iya wannan haƙurin ba. Muna ta dai wannan rayuwa ana ta yi. Dan akwai sanda ta kira ni take sanar da ni cewa ita fa kafin a yi auren ta sanar da ni cewa ita fa auren nan mahaifiyarta ta ce ta zauna, za ta yi haƙuri za ta zauna da shi.
Mm.
Ta ce amma fa ta san mala'iku za su tsine mata. Don haka ita ta shirya wa tsinuwarsu.
Mm.
Ta ce na yi haƙuri. Ta ce kuma yanda ta ce za ta kashe shi, ta rantse da Allah ba ta taɓa yin rantsuwa ta kafara ba. Za ta kashe shi kuma ba da wuƙa ba, da takaicinta zai mutu. To tun daga nan abubuwa dai suka cakuɗe mun nima a cikin zuciyata, ina har aka zo aka yi wannan bikin aka yi.
Wato ta sanar da kai tamkar cewar ba za ta yi mar biyayyar da zai samu sukuni a auren ba kenan.
Yauwa, ta sanar da ni tun kafin a yi auren, yauwa, wannan takaicin nata ma shi zai sa ya mutu.
Za ta dinga baƙanta mar rai. Mm. Shin to kai a baya da abubuwa suka dinga faruwa irin haka, ba ka yi yunƙurin ba ta shawarwarin ta yi haƙuri da zaman aurenta ba?
Eh, gaskiya na yi ƙoƙari na ba ta shawarwari haka ta yi haƙuri. Ta ce ita gaskiya da ni take so ta yi rayuwa, shi ba ta son shi, ɗan uwanta ne amma ta tsane shi, ba shi ba ma ko da wani ne a danginsu ma ya fito ya ce yana son ta, ba ta son shi ba ta ƙaunar shi, amma ɗan uwanta ne.
Mm. Kai ta gani.
Yauwa.
Na'am.
To a lokacin abubuwa dai suka yi ta cakuɗewa a cikin zuciyata, ina ta tunanin ya za a yi, to ni yanzu ya za a yi gashi. Ni kuma a lokacin ma na fara makaranta ne.
Mhm.
Ni kuma ka ga ba zan ce zan yi aure ba, kuma su kamar yadda suke gani kamar sun isa da ita.
Mm.
Don haka ba kawai abin da suke so shi za a yi.
Mm.
Ka san kuma yanzu abubuwa sun canza na zamani.
Mm.
To ni kuma a lokacin gaskiya ban shirya aure ba tun da lokacin na fara makaranta na fara karatu.
Na'am.
Dan shi ne na yi ta ba ta haƙuri, na yi ta ba ta haƙuri amma ta ƙi haƙura wannan lokacin. Har aka kai wani ƙadami da an zo an zauna ga ta ga mahaifiyarta ga kakarta.
Mm.
Mahaifiyarta da kanta ta sanar da ni cewa aurenta fa ya mutu igiya biyu akan wannan lamari, suna ganin cewa kamar ita take hure mata kunne a kaina.
Mm.
Sai na ba ta haƙuri, tana kuka ma dai na rarrashe ta mahaifiyarta ta a wannan lokacin. Sai muka yi waya da kakar tata, ita ma take ce mini Allah da Annabi na yi haƙuri, abubuwa ne na zamani, ita ma bata san haka aka shirya auren ba.
Mm.
Da ta sani ai ba za a yi ba saboda yanzu yara sun yi makarantar boko, abubuwa na zamani bai kamata ba.
Na'am.
Abun nan ta ɗan nuna mun dai ne, na ce wallahi ba komai ba damuwa. To daga nan muka ƙara rabuwa, ta ce na yi haƙuri, na yi haƙuri, ta bani haƙuri, ita ma tana kuka, nace kar ki damu.
Mm.
To sai an ɗan ja lokaci kamar an ɗan ja kamar wata 4 katsam sai ta kira ni.
Na'am.
Ta kira ni kuma za ta dawo da komai sabo ne.
Mm.
Ci gaba haka za mu ya ɗan yi sanyi.
Idan da kamar abu ya ɗan yi sanyi, to kiran wayar sai ya tashi komai.
Kiran wayar shi kuma sai ya tashi komai haka.
Mm. Sai a tuna baya.
Dan yana zaune, yauwa, yana zaune haka normal za muyi ta wayan mu, muyi ta waya, yana zaune kuma ba zai iya cewa wani abu ba.
Za mu yi ta wayan mu muyi mu gama duk wani abu, ta zage shi, ta ci mai mutunci, amma duk yana zaune. Bai ce mata komai ba, sai dai in ya tashi ya tattara sai ya je ya samu mahaifinta ya ce kaza da kaza. To bana mantawa akwai sanda muka yi wani program a wani gidan rediyo a kan lamarin. To a ranar sai Allah ya sa tana jin wannan program ɗin.
Mm.
Ta ji haka sai ɗan rigima ya haɗa su. Tana ci kuma ta gane cewa eh ni.
Wannan lamari dai akwai cukumurɗa ba kaɗan ba, tun daga shi kasancewar ka ce ta da ta saurari wani shiri da ka yi a wani gidan rediyo, sai abin ya zo ya haɗa su aka ɗan samu hayaniya. To hayaniyar wani irin hayaniya aka samu kuma me ya faru?
Eh, gaskiya a lokacin akwai abin da ta yi ƙudurin niyya tun a can baya ta so aikatawa, to amma kuma Allah bai nufa ta aikata ba.
Mm.
To haka dai aka zo dai abubuwan da suke ta faruwa haka dai ba daɗi ba daɗi. Shi kuma daman duk abin da aka yi zai sanar da mahaifinta ne cewa gashi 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 abin da yake faruwa.
Mm. Mm. Na'am.
Su kuma a zo a tayi mata faɗa waye da waye.
Muna buƙatar muryarka sosai.
To abubuwan dai za ka ga suna ta faruwa ba daɗi ba daɗi. Ni kuma kullum ina ba ta haƙuri, ina ba ta haƙuri haka. Bayan wani ɗan lokaci akwai sanda auren nata ya mutu, aka sake ta saki biyu, ta tafi can Gombe tun da shi mahaifinta ya ce ba za ta zauna mai a gida ba, ta tafi can wajen ƙanin babanta.
Mm. Dama ka ce mahaifiyarta ce ta sanar da kai ma mutuwar auren.
Eh, mutuwar auren nata ita na kanta mahaifiyar ne ai wannan lokacin.
Na'am. Eh, wannan lokacin to to to.
Eh, sannan ita ma kuma aka zo aka yi mata saki biyu a wannan lokacin.
Eh, na'am.
To da ta tafi wannan, ta tafi can wannan garin lokacin sai muka yi waya da ita, sai take gaya mun cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Sai na ce to ta yi haƙuri. Ni ma in ta gama idda misali zan
Kana tunanin dai za ka aure ta.
eh, zan aure ta wannan lokacin.
Mm.
To bayan wani lokaci sai ta yi mun text kuma sai take gaya mun cewa Abba ya je da shi da wane ne sun je an dawo da ita. Ta dawo nan Kano.
Ta dawo yauwa garin da take da zama.
Ta dawo Kano.
Na'am.
To a lokacin da suna wannan kaga kamar yan mahaifiyarmu suna waya da ita sosai.
Mm.
Idan suka yi waya misali,
Ai dama na so in tambaye ka cewar shin kai a naka ɓangaren magabatan ka sun san da wannan maganar duk wannan abin da ke faruwa?
a sun sani, kuma gaskiya basa goyon bayan wannan auren ma da aka yi mata tun farko su ma.
Mm. Mm.
Kaga to a wannan lokacin da ta tafi Gombe za su yi waya da yayan mahaifiyata.
Mm.
To ni sai dai in tsaya in zama ɗan kallo don suna canza harshe ne, suna yin Fulatanci, ni kuma gaskiya bana ji.
Mm.
To a lokacin ta sanar da ni cewa tana magana cewa wai a ara mana ɗaki mu zauna. To ita kuma ta sanar da ita cewa gaskiya karatu nake yanzu, ba za a yi min aure yanzu ba haka.
Mm.
To daga haka ne sai ta haƙura, sai ta haƙura ta yadda ta dawo gidan mijin.
Shin a naka ɓangaren, na'am, to.
To a lokacin ashe wai tana da ciki.
Na'am.
Sai ta dawo. To bayan an yi nan wani lokaci sai ta yi min text cewa ta haihu ƴan biyu. To amma wane suna za a sa musu haka. Na gaya mata ce to shikenan.
Wato duk abubuwan da ke faruwa dai tana yin waya da kai akai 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 akai.
Eh, za ta sanar da ni cewa eh ga abin da yake faruwa. Duk abin da ya faru za ta sanar da ni cewa ga abin da yake faruwa. To abubuwan suna faruwa sosai na ba daɗi haka. Ina jin ba daɗi kuma
Kai ba a taɓa yunƙurin a dakatar da kai ba ko kuma a ce ka rabu da ita a ɓangaren naka magabatan?
gaskiya ba a taɓa yin yunƙuri cewa na haƙura da ita ba ko na rabu da ita.
Sai dai ko wataƙila shawarwari?
Ba a taɓa yi ba gaskiya. Tunda duk lokacin da za mu zo kawai za ta ce tana so su yi magana da wance, to shikenan na je gida in sha Allah zan haɗa su.
Mm. Mm.
Sai na haɗa su su yi wayar su, shikenan tsakanin abin ya tsaya.
Da ƴan uwa ko da ɓangaren mahaifiyata?
Yauwa, ko mahaifiyata ko yayan babanmu.
Wato dai an saba da ita.
Gaskiya an saba da ita sosai don ko murya yanzu a waya tana kira za a ce wance ce misali. Ita ma kuma duk ta san muryarsu ko da a ce ba da wata number, da wata number ne daban ma aka kira, to kowa ya san muryar kowa.
Mm. Mm.
Tunda ba ma 'yan gidanmu ba, 'yan ajinmu ma da muka yi makaranta tare. Za ka gani matan tunda suna waya suna gaisawa muryarta ma sun sani, ita ma ta san muryar kowacce a cikinsu.
Duk tsawon lokacin nan da aka yi, kuma ko sau ɗaya ba ka taɓa zuwa zance gurinta ba?
Ai ban taɓa ganin ta ba ma a rayuwata. Ban taɓa ganin ta a rayuwata. Tsawon shekaran mu huɗu kenan amma yau ban taɓa ganin ta ba. Amma sai dai a hoto shine zan iya cewa na taɓa ganin ta. Amma ita ina tunanin ta ganni ne ko sau biyu.
Ta yaya?
Eh, akwai lokacin da na je wajen abokin nawa a makarantar.
Mm.
To ta zo fitowa sai ta gan mu tare sai ta koma, to ban gan ta ba gaskiya.
Mm. Ita take baka labari.
Ta koma sai muka yi waya sai take cewa ai ta gan mu. Sai na ce da yaushe ta gan mu? Sai take cewa ai ta ganni kala kaza, na sa kaya kala kaza. To sai na tabbatar da cewa eh ta ganni a wannan lokacin.
Sai wani lokaci kuma ina zaune a bakin titin sabon titin Mandawari haka, na je wajen wani abokina shi ma muna zaune a benci ina ta danne dannen waya, su kuma suna hira su su biyu. To sai suka zo wucewa su kuma a mota. A wannan lokacin sai ta ganni. To bayan sun koma sai take gaya mun cewa ta ganni a waje kaza. Sai nake ta tunanin to ya aka yi ta ganni? Take cewa ta ganni a daidai waje kaza a kan kaza haka dai ta yi kwatancen cewa eh tabbas eh ni ne.
Sai ka yarda kuma ka tabbatar da ta ganka ɗin. Na'am.
Ni ne, amma ni har yau wajen shekarar mu huɗu kenan amma ban taɓa ganin ta ba wallahi.
To ga dai duk abin da ya faru tsakaninka da ita, kuma har aka samu akasin ma an canja mata gari, daga baya ta dawo garin da take da zama, kuma ga shi a yanzu a matsayin da take ba ta da aure. Da kai da ita a wane mataki kuke? Shin kuna nan kowa yana kan bakansa cewar za ku yi aure wata rana?
Eh, gaskiya har yanzu muna son junanmu kuma kowa yana jiran kowa ne. Don kowa yana son ya kasance da ɗaya daga ciki gaskiya.
Duk da abin da yake faruwa na cewar ga irin abin da ta fuskanta a gidansu, an dake ta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an yi mata gargaɗi iri daban-daban, kuma take duk da haka take cewa sai kai ɗin.
Eh, ta yarda ta amince dan ina tunanin mahaifinta ma da kowa da kowa ma sun ɓata, ta ce ba ruwansu da ita, su ma ba ruwansu da ita, an riga an yi baran-baran an ɓata. Kawai su je su yi sabgar su, su yi rayuwarsu, ita ma ta je ta yi rayuwarta.
Amma a yanzu tana dai gurin iyayen nata, komai yana ɗan lafawa ko kuwa?
Eh, tana wurin mijin nata misali, tunda yanzu na gaya ma cewa tana karɓan magani sakamakon asiri da aka yi mata.
Mm. Mm.
Tunda an kamar an haukata ta ne ma, tana can tana karɓan magani, kuma ita wannan matar ita ta sanar da cewa ita ta yi asirin fa, amma fa ba fa ita ta yi wa ba. Tunda an je da ita ta je an je wajen wayanda suka yi asirin, wai an ce aran daji ne, sun tashi sun yi gaba, amma ta je duk inda aka binne wani abu mai rai an haƙo shi, amma dai sai ƙasusuwa ba wani abu.
A yanzu ba ta da lafiya, tana karɓar magani.
Eh, a yanzu haka ba ta lafiya.
A yanzu a ƙarƙashin wa? Har yanzu kenan tana ƙarƙashin mijin nata?
Tana ƙarƙashin mijinta, kuma shi ina ga shi kaɗai ne yake zuwa wajenta ma a wannan, kuma ta sanar da ni cewa yana kula da ita, amma dai ko kaɗan har yanzu ba ta son shi gaskiya. Tunda sun ɓata da mahaifinta da kowa da kowa sun rabu da ita.
Mm. To kai yanzu a ɓangaren naka ba wani abin da ke shiga zuciyarka na kasancewar duk da dai ita ta nace akan lallai sai kai kuma, amma tana ƙarƙashin igiyar auren wani kuma kake ci gaba da kula ta?
Eh, gaskiya na farko dai shi ya ba mu ƙofa na cewa mu ci gaba da magana da ita misali, tunda ya fuskanci misali kamar muna sa ta farin ciki haka, to shi ya yarda mu daga baya kuma ya ga abun ma ya wuce tunani, sai ya ce mana kawai mu haƙura.
Na'am. Ya dakatar.
Eh, a daina ma. To mu kuma ka san zuciya, to wannan kuma mu kuma bata sa gaskiya mun daina ba, kawai muka ci gaba da abun mu, ko in ce ma yarinta haka, kawai muka ci gaba da.
Yanzu da alal misali in ba ta da aure, a shirye kake ka karɓe ta?
Ko gobe in sha Allahu. Ina son ta sosai kuma ita ma tana so na sosai.
To tsawon wannan lokacin kai a inda kake ba ka yi yunƙurin neman wata ko kuma auren wata ba?
Gaskiya ban yi yunƙurin auren wata ba. Saboda ni yanda dai na shaƙu da ita gaskiya, ko yarinya na gani misali na ce ina son ta. Na ce ina son ta, na faɗa ma da bakina cewa ina son ta. Sai na ga gaba ɗaya akwai abubuwan da take a rayuwarta gaba ɗaya wanda ma bana son su kwata-kwata. Kawai lokaci ɗaya ma zan ji kawai bata yi mun ba ma dai kawai a rayuwata kawai bata yi mun ba. Saboda ko da yaushe kawai ina tunanin cewa ita waccan fa za ta dawo gare ni, duk daren daɗewa za ta dawo. Tunda duk sai muyi wani lokacin za mu iya yin wata 4, wata 6 ma ba wanda ya ji ɗuriyar kowa, amma dole dole sai ta neme ni. Duk daren daɗewa sai ta neme ni. Shiyasa ko na ga yarinya ina son ta kawai zan haƙura da ita ne kawai.
To yanzu ga shi ka san kowane ɗan adam da irin ƙaddarar da Allah ya ɗora masa. Ga shi nan tana gidan aurenta tana ƙarƙashin wani, kuma babu wanda ya san auren nan tunda aure ba kwantiragi ba ne za a ce ga lokacin da zai ƙare. A yanzu kai haka za ka yi ta zama saboda soyayyar da kuka yi da ita, irin shaƙuwar da kuka yi, ba za ka iya haƙura ka nemi auren wata ba ko da wata ɗin Allah ya kawo maka wata ta ɓangaren ka?
Eh, gaskiya a kwanan nan dai akwai abun da ya faru misali kamar ita ka ga tun da yanzu tana can tana karɓan magani.
Mm.
To da muna waya normal haka. Abubuwa dai suka zo ma ake ganin cewa ai muna waya da ita. Ita kuma bata so ta san ma muna waya. Tana dai shirya abubuwan ta ne dai wannan, to sai take ganin cewa kamar mu ringa yin text ɗin waya.
Mm. Mm.
To a lokacin misali duk sun rabu da ita ma dai haka, to kuma sai suke ganin cewa ya kamata su san wata dabara da za su yi mata.
Mm.
To sai suka.
Je ko suka ɗauki wani malami ne sun kai mata wajen, to ya ɗan je dai ya mata nasiha, ya ɗan yi mata wa'azi, sai yake cewa za a samu ruwan dalma a zuba a kunne na, ita ma za a samu a zuba a kunnenta. To ita kuma wannan abun kamar shi ta ya mata da hankali. Kuma ita ba wai ita take ji ba. To kaga ina gani kamar an ce za a zuba dalma a kunnenta, abun bai dame ta ba. Kawai ita damuwar ta ni ɗin da aka ce ni ma za a zuba mun a kunne na, ita kawai wannan abun shi ne ya dame ta. Sai take ganin cewa to kawai mu haƙura mu dinga yin test, za ta yi mun test na makaranta, za ta yi mun test na makaranta.
To kai baka ganin irin wannan soyayya da ta yi maka soyayya ce wacce ta wuce gona da iri? Tunda mutum yana ganin a matsayinta na 'yar Islamiyya tana karatu, amma kuma ga irin inda ta kai da matsayin da matakin da ta kai a soyayyar bawan Allah da ta san wancan Allah da take yi tana saba mar, take ma kamar ikirarin ta san Allah zai fushi da ita amma take kai. Kai baka yi wani yunƙurin ka nusar da ita ba a fannin naka tunanin ko ilimin ko kuma tsoron Allah?
Eh, gaskiya na yi ƙoƙari. Duk wani ƙoƙari da zan yi, iya ƙoƙari na yi akan ta haƙura ma ta zauna da mijinta, amma abin dai baya kan. Ko yanzu za mu rabu misali, kawai ta haƙura ta zauna, ba komai, ba komai, ni ban damu, kar ka sa damuwa a ranka, ni bazan sa damuwa a raina ba. Ta je ta cigaba da sabgarta. Bayan kwana 2 da an yi za ta kira ni. Ta san na san ai ta yi mafarki na rame na yi waye da waye. Ka gane irin haka dai abubuwa za ta gaya mun cewa to ita dan haka ba ta iya haƙura ba, me da me haka dai. In dai babba ta haƙuri nace to ba damuwa, dai yi haƙuri ta cigaba da addu'a, ta ta addu'a kaza da kaza abubuwa dai haka. Ni dai gaskiya na yi ƙoƙari na kan na nusar da ita cewa ta yi haƙuri. Amma dai haƙurin ne ka san kowa da irin shi, kuma ita tana ganin kamar yauwa, kamar ita tana ganin an cutar da ita ne sosai misali.
Mm. Musamman ma ɓangaren ƴa mace.
Tunda na gaya ma tana J3 aka aurar da ita a wannan lokacin tana ƙarama aka yi mata wannan auren. Kuma a matsayinta na wacce take makarantar boko tana islamiyya, kaga kamar tana gani tana da ƴancin da za ta zaɓi abin da take so.
Na'am. Mm.
Su kuma suka zo suka ce a'a, lalle sai dai su yi mata auren dangi misali. Kuma auren dangin ma misali auren dole.
Mm. Mm.
Shi ne kawai abin da ya sa gaskiya har yanzu.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji mu tare da wannan bawan Allah a Malansi a cikin wannan shiri namu na Labarina, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Ruwan Zuma TV, kuma zai ci gaba da zuwa muku mako mako. Za ku dinga jin mu tare da waɗanda suka fuskanci cikumurɗa ko matsi ko matsala ko damuwa a cikin rayuwarsu, musamman ma tsakanin masoya ko kuma ma'aurata. Idan da akwai hanyar da aka bi aka samu mafita, za su ba mu labarin a cikin labarin wannan shiri na Labarina, domin wani ma idan yana da kwatankwacin matsalar su ya samu mafita a ciki. A wannan lokaci Malam Si, dukkanin waɗannan abubuwan da ke faruwa, tunda an kai matakin da kai da ita ɗin ƙaunar da kuka yi junanku ya wuce gona da iri, har ga tun da gashi a yanzu tana matsayin matar wani, kuma gashi ta kwanta tana rashin lafiya, duk saboda ba ta son ta ga ta kasance a gidan nasa. Amma kuma akan saci lokaci a yi maka waya ko a yi maka saƙo, wanda kamar yadda ka nuna min wannan wayar ko saƙon yakan tashi tsohuwar soyayyar da aka yi a baya. Kana ganin cewar wannan abin zai iya kai ku ga gaci kuwa?
Eh to, ka san komai shiri ne na Allah.
Mm.
A zahirin gaskiya mun riga dukanmu, ba ni ba, da ni da ita gaba ɗaya mun riga mun san muna saɓawa. Ka gane? Amma kuma wannan soyayyar da ita take rufe mana ido muke abin da muke wannan wayar muyi duk wani abu na soyayya bayan tana da aure.
Mm. Mm.
To mun riga mun sani, mun san laifi ne amma kuma muna yi gaskiya.
Da na'am. Mm. To yanzu kai za ka iya ba wa wani shawara ya ci gaba da irin wannan abin da ya kasance da kai?
A gaskiya ba zan ba shi shawara ba. Ya kamata tun farko ma a yi wa tufka hanci tun kafin, tun da mu kaga kamar zan ce ma kamar yarinta ce ta ɗebe muke ta yi har tsawon shekara 4.
Mm.
Kaga ya kamata a ce mutum an fara datse abu.
Shin kakan tuna kakan tuna wannan lamarin wani lokaci ka yi takaici ko ka yi da na sanin irin wannan al'amarin?
Eh, gaskiya ni dai ban taɓa yin da na sanin soyayya da ita ba.
Ba soyayyar ba, kasancewar ga inda take tun da gashi tun kan ta yi aure kuke soyayya, amma yanzu tana cikin gidan wani, amma ga irin abubuwan da ke faruwa.
Amma wallahi ni har yanzu ni kwata-kwata bana jin wani wai da na sani ko wani wane ne akan dai abin da muke dai gaskiya ban ji ina wani da na sani ba.
Mm. Saboda son, wato kamar yadda ake cewa so hana ganin laifi, idon ku ya rufe.
Gaskiya dai idon mu ya rufe akai.
Da wani zai zo ya baka shawara ko wasu malaman da za su iya ba da nasiha akan ga hanya ko mafita ta yadda za a yi ka kuɓuta ga cikin wannan lamari, idan tunda ya kasance abu ne wanda Allah baya so, irin a samu malamai ko kuma ustazai waɗanda za su iya baka shawara ko nasiha akan cewar ga inda za ka bi Ka samu maslaha a zuciyarka kuma ka samu daidaito tsakaninka da Ubangiji. Za ka ɗau ire-iren wannan shawara?
Eh, shawara duk wanda ya bani shawara zan ɗauka mana. Amma matsalar ne zuciya ita ce take sawa ake aikata abin da ake aikata. Abin da za mu ɗauka amma ba za mu sa shi a cikin zuciyarmu ba. Kawai za mu ce an riga an saba tunda za a ba mu shawara a ce kaza da kaza, ita za a ba ta, ni ma za a bani, amma kuma za ga ba za mu iya haƙura ba.
An saba ma kenan ire-iren waɗannan shawarwarin.
Tunda wani lokacin yanzu normal ma za ta iya samu kamar ta kira ni normal muyi waya da ita ta gaggaya mun maganganu haka wanda ba su kamata ba.
Mm.
Ka gane?
Na'am, na'am.
Za ta gaggaya mun maganganu sosai wanda in ka ji kai kanka za ka ji ba daɗi a ranka misali.
Na'am.
Amma ta gaya mun abubuwan wani lokacin kawai ko tunawa ne da su sai su bani dariya kuma sai su bani takaici misali.
Mm.
Amma kuma daga baya in aka ɗan kwanaki za ta kira ni za ta ce mun na yi haƙuri fa.
Sai kuma a zo. Mm.
Abubuwan da take gaya mini kamar kawai dai ji take kawai dai tana yi amma ba a san ranta ba. Don haka na yi haƙuri waye da waye kaza da kaza. To wannan in na tuna da wannan abubuwan guda biyu sai in ji takaici kuma sai in ji dariya a cikin wannan lamarin.
Mm. To kasancewar yanayi na lokaci, masu sauraron mu, kun dai ji mu a cikin wannan shiri dai kamar yadda na gaya muku, Labari Na daga Ruwan Zuma TV, tashar masoya, wanda ni Nura na Kowa nake jagoranta. A madadina da kuma gaba kafatanin wato wakilan wannan tasha, za ku dinga jin wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryen namu, ba iya Labari Na kawai ba.